Sannun ku da zuwa. Faruk.
Sun da fitowa.
Yau ku ne a gidan?
Allah mu ne hajiya.
To sannun ku da zuwa. Jamilu.
Ina wuni?
Lafiya lau. Kun wani kalau? Ya gida?
Lafiya lau.
Na wuni hajiya.
Lafiya lau. Ya gida? Sannu. Faruk, in ce dai ko lafiya?
Hajiya.
Na'am.
Lafiya wallahi, amma ba kalau ba.
Me ya faru?
Hajiya, dama Nafisa ne, tunda ta fita da safe bata dawo gida ba. Shine muka zo ko za mu tarar da ita a nan.
Gashi ko Binta na Zaria, bale in ce ko tare suka tafi.
Hajiya.
Na'am.
Ai tunda kika ce ma Binta tana Zaria, na tabbata Nafisa ba ta gida. Saboda na san za su yi waya, kuma tabbas za ta gaya Nafisa cewa ba ta nan.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To Allah ya bayyana mana ita. Allah ya bayyana ta.
Na so in tausaya miki mu zauna haka ba tare da na buɗe miki shafin rayuwata ba. To amma tunda kin nuna min kina da ƙarfi, ai sai mu gwada haka ko?
Jamil, ko da a ce ba daɗi ba ne, ko ni ne na san tabbas dole zan shiga wannan tsananin tashin hankali. Abin tambayar a nan shine, ina Nafisa, ina ta je, gurin wani saurayi ta je, me ya mata, kuma menene dalilin da ya sa Nafisa bata dawo gida ba har yanzu?
Lokaci ya ƙure a gurinka. Saboda haka, sai ka san yadda za a yi.
Insha Allah zan sanar da kai da yadda muka yi da su. Na gode.
Faruk, ni zan shiga gida. Duk ƙarin bayanin da ka ji a cikin daren nan, ka sanar da ni. Ni ma zan iya nawa ƙoƙarin.
Na tabbata maka da cewa ka zauna cikin shiri, ka shirya mutuwa. Saboda ba zan yarda yarinyar nan ta salwanta ba. Ka zauna cikin shiri.
Ina Nafisa? Tambayar ka nake, ina take? Baka san inda take ba? Shikenan.
Faruk. Faruk.
Na'am anti.
Ina ka kai ta?
Wallahi matsala aka samu.
Wace irin matsala?
Anti, ba zan iya hana hakan faruwa ba. Amma na yi duk iya ƙoƙarin da zan yi na gano inda zan ga Nafisa. Amma na kasa.
Kinga, ba na buƙatar jin wani bayani ma daga bakinsa akan wannan maganar. Abu ɗaya da na sani shine duk inda ‘yata take ya je nemo min ita. Kai kuma na baka daga yanzu zuwa gobe ka je ka nemo Nafisa duk inda ka kai ta. Sanin kanka ne babu wani mahaluki da ya isa in ƙyale shi akan al'amarin da ya shafi Nafisa. Ka shirya ganin koma wani irin bala'i ne da baka taɓa tsammani ba a rayuwarka akan maganar Nafisa in har baka nemo ta ba. Bace min daga gani.
Ya aka yi haka?
Tsautsayi.
Wani irin tsautsayi? Wauta dai.
Nafisa zuwa ta yi ta same ni ta ce min in ce miki za mu je unguwa. Amma ba tare da na san unguwar da za mu je ɗin ba. Ban taɓa tunanin za ta sani a cikin tashin hankali irin wannan ba.
Amma tare na ganku. Kai ya kai ka yadda da ita haka? Bayan ka san cewa ba ta son ka.
Gidan su ƙawarta ta ce na kai ta, na ajiye ta. Da zummar idan suka gama abin da suke yi, za ta kira ni na zo na ɗauke ta. Na yi ta jiran Nafisa. Na mata waya ta ce min bata gama ba. Da na gaji na je gidan ƙawarta su. Ƙawarta ta tabbatar min da cewa ba ta gidansu. Ba a gidan ta zauna ba. Girki ta yi wa saurayinta. Ta tafi ta kai masa guest house.
Har yanzu na kasa ganewa, na kasa ganewa ta yaya, ta wace hanya ka yadda da ita.
To kun ganta ne, ku ɗauke ta ta zama ɗaya daga cikin ku. Tunda kuka ga an danƙa min ita amana, to kun san wani al'amari ba ƙaramin al'amari ne. Musamman kai, ka ji ko?
Gaskiya ne daɗi. Ai yar uwata ce, tunda yar ɗan uwanka ce. Saboda haka duk matsayina ɗaya nake, ɗaya yake da ni da ita a gidan nan.
Ke kuma sai ki ɗauke shi a matsayin yayin. Kin ji ko?
Insha Allah.
Ai jini ya fi ruwa kauri. Ai duk ɗaya muke a cikin gidan nan. Allah ya ba mu zaman lafiya.
Ita kuma wannan ita ce matata. Bayan mahaifiyar shi ta rasu, na aure ta. A hannunta ya ƙarasa girma. Saboda haka ke ma ina so ki ɗauke ta a matsayin kin ji? Akwai kuma abu ɗaya. Abin nan ku shine ba na so a dinga bari tana fita yawo. Saboda kun san yanayin rayuwa da yadda take, kuma kun san akwai matsala. Kun ji ko?
To shikenan, babu damuwa. Ka ɗauke ta ka kai ta ɗaki, ka nuna mata ɗakin ta kuma. Ka ɗau jaka.